Al-Imam Muslim ya ruwaito cikin sahihinsa daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace qudima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bisabiyyin fa idha imra'atun min as-sabiyyi tabtaghi, a wata riwaya tas'a, idh wajadat sabiyyan min as-sabiyyi akhadhathu fa alsaqathu bi batniha wa arda'athu. An yi yaƙi, an tattaro fursunonin yaƙi, sai aka zo wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama da wata mace baiwa daga cikin fursunonin yaƙi. Sai ya zama matar ashe tana shayarwa, amma sai zama waɗanda suka kama ta daban, waɗanda suka kama jaririn da take shayarwa daban. Haka yaronta yana hannun wani, ita kuma tana hannun wani. Sai aka zo aka gurfanar da su fursunonin yaƙin nan, aka gabatar da su a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yanke hukuncin ya za a yi da su. Sai aka ga wannan matar ta tashi tana ta yawo a cikin su fursunonin yaƙin, hankalinta da damuwarta ba yana kanta ba ne, ashe akwai abin da take nema. Sai ta ga wani yaro, tana gani sai ta ɗauke shi ta rungume, ashe ɗanta ne. Tana rungume shi, bata san, bata damu da abin da ake ciki ba, sai ta fara bashi mama a cikin mutane, saboda damuwarta an kama ta, ta daɗe yaron nan bata bashi mama ba, yanzu ba ta kanta take yi ba, ɗanta take yi. Ai haka uwa take ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon matan nan, sai ce wa sahabbansa, a tarauna hadhihi almar'ata tarihatun waladaha fin nar? Kuna tsammani zai yi wannan matar irin ƙaunar da take nuna wa yaron nan ta jefa shi a wuta? Qulna la wallahi wa hiya taqdiru ala alla tatraha. Suka ce la wallahi ba zai taɓa yiwa ta jefa shi a wuta ba, in dai tana cikin hankalinta kuma da ikonta, bayan da za ta yi ta jefa shi a wuta ba zai yiwu ba ya Rasulallah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Ya ce wallahi Allah ya fi tausayin bawansa sama da yadda wannan matar take tausayin ɗanta. Kamar yadda haka kawai ba dalili ba zai yi wuta jefa wannan ɗan a cikin wuta ba, ba yadda za a yi Allah babu dalili ya jefa ka a wuta. Duk abin da zai iya sa wannan matar ta jefa ɗanta a cikin wuta, to ya fi wutar zafi ne. Duk abin da zai sa Allah ya jefa ka a cikin wuta, to ka yi abin da ba wata mafita sai dai wutan ne kaɗai. Amma in akwai abin da zai iya sa a maka baka shiga wuta ba, wallahi Allah ba zai sa ka a wuta ba. Sai ka kai yadda dole sai wuta kaɗai kafin Allah ya sa ka a wuta. Kamar kwatankwacin yadda wannan matar ba yadda za a yi haka kawai. Duk matar da kaga ta jefa ɗanta a wuta, to ai farko kawai za ka fara bata uzuri ne kawai. Ba yadda za ka yi ka ce da gangan uwa za ta jefar da ɗanta na cikinta a wuta. To kamar yadda ba za ka zarge ta ba in kaga ta yi haka, to haka Allah Maɗaukakin sarki ba abin zargi ba ne akan bawan da duk ya ƙona. Tura ta kai bango ne idan kaga Allah ya yi azaba wa mutum. Ya ba za mu yi tsammani ba a wurin wannan Ubangijin? Ya ba za mu sa rai da rahamar Allah ba? Hadisi na gaba, hadisin Abu Dhar al-Ghifari, shi ma a cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni la'alamu akhira ahli jannati dukhulan aljanna. Ya ce wallahi na san mutum na ƙarshe cikin waɗanda za su shiga aljanna, wa akhira ahlin nari khurujan minha, na kuma san wane ne mutum na ƙarshe cikin waɗanda za su fita a cikin wuta. Rajulun yu'ta bihi yawmal qiyama, wani mutum ne za a zo da shi a ranar kiyama, fa yuqalu, sai a ce, Allah ne maɗaukakin sarki zai ce, i'ridu alaihi sigara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha. Idan aka zo lissafin kayansa wanda ya zo da su daga duniya, ku riƙa ɗebo ƙanana ƙananan laifuffukansa kaɗai a ɗora su a gabana. Ku Ɗauke manya-manyan zunuban da ya yi duka, kar ku kamun manyan, ku kamun 'yan ƙanana. Fatu'radu alaihi sigharu dhunubihi, sai a ɗauko masa ƙanana ƙananan zunubansa, sai su ne za a gabatar. Fa yuqalu, sai a ce da shi amilta yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, kai kai kaza da kaza ranar kaza da kaza. Wa amilta yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, kai ne kuma kaza da kaza ma kai kai a ranar kaza da kaza. Fa yaqulu na'am, sai ya ce ni ne, na'am, sai ya amsa. La yastati an yunkir, ba yanda za a yi inkari, ya san yayi. Wa huwa mushfiqun min kibari dhunubihi, ana wannan fa shi hankalinsa ba nan yake ba, yana ta tsoron wayannan ƙanana kenan ake tambaya ta, an aka ɗebo manyan kuma yaya za mu ƙare. An tu'rada alaihi, karfa a fara ɗauko manyan, ya yadda ya yadda ya yadda a wuce nan. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Ana maka albishir da cewa duk waɗannan laifuffukan da aka ƙirga maka ɗin nan, kowane ɗaya daga cikinsu an canza shi daga laifi ya koma lada. Fa yaqulu, sai ce rabbi qad amiltu ashiya, shi da kansa sai fara tonawa, ya Ubangiji na yi wasu abubuwan munana, la araha ha huna, ni ban gansu ba. Sai a ce matsa kai, an gama da kai. Abu Dhar ya ce falaqad ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama dhahika hatta badat nawajiduhu. Ya ce wallahi ni da kaina ina ganin lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo faɗan yadda mutumin ya rikice yake yi, manzan Allah ya fashe da dariya har ake ganin fiƙarsa saboda dariya akan wannan mutum, irin mu'amalar da Allah ya masa ta nabbi ibadi anni anal gafurur rahim. Ga wani hadisin ma daga Sahihul Bukhari na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inna Allaha yudnil mu'mina fayada'u alaihi kanafahu wa yasturuhu. Ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai matso da wani bawa ya kusanto da shi, sai ya sanya wato suturarsa da zai rufe shi da shi, sai wasu mutane ba za su gan shi ba, sai ya sa masa labule. Sai Allah ya ce da shi a ta'rifu dhanba kaza wa kaza, ka tuna da zunubi kaza da kaza da zunubi kaza? Ya ce eh na tuna. Hatta idza qararahu bi dhunubi, sai an gama karanta masa duka ya ce eh lallai yayi. Wa ra'a fi nafsi annahu halak, sai ya ji cewa lallai ya halaka, an tabbatar. Sai Allah ya aiki da nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Sai Allah ce satartuha alayka fid dunya, ka tuna a duniya na rufa maka asiri ba amma san kana yi ba? Ce ƙwarai. Wa ana aghfiruha lakal yau, yau kuma zan gafarta maka. Fa yu'ta kitaba hasanatihi, sai a ɗauko takardarsa na kyawawan ayyuka sai a bashi, wancan kuma sai a jefar da su. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim.